Wato Malam Banu, abin da saka gana shi da kai mu dan koma gefen nan maka wannan bayani. Abin da shi ce mun bai kyauta mu. Cin amana, cin mutunci, kuma rashin kunya ma. Saboda Allah, Malam Umaru, mutum kana makwabci na, muna tare da kai, muna zaman amana, amma na ɗauki dukiyata na baka, kuɗi na. Kuma kuɗi na ne, sai ka ɗiba kuma ka aure min mata kuma daga biko kawai. Kuma sannan ka aure matar kuma ga ɗaki na ga naka, muna gida ɗaya muna zaune. Wannan wani irin rashin mutunci ne wannan.
Ai ya aki samun mai hali irin mai haƙuri irin naka, ai sai an tona Allah.
Ai bai kyauta mu.
Alquran sai an tona.
Ko kaɗan bai kyauta mu.
Wallahi sai an tona.
Ni abin da ya mun ciwo, kuɗin nan fa nawa ne.
Ƙwarai kuwa.
Kai ne shaida. Matan nan tawa ce. Kai ne shaida. Kawai daga an ɗauki amana an baka je ka yi biko, shikenan sai ka zo ka ci amana ta.
Wannan shine abin da Bahaushe ke cewa a dake ka a hana ka kuka.
To shine fa wannan.
Wallahi tallahi.
Shine fa wannan.
Ƙwarai.
Wa alaikum salam.
Malama Barki.
Ha, Burki? Lafiya lau. Alhamdulillah. Madalla.
A da lafiya.
Ke Burki, zo mana. Wato Malam Gwaru.
Eh.
Abin da yasa na kira Burki gata. Burki, na kirawo ki ne saboda in miki nasiha. Kin ga mahaifinki mutumin kirki ne. Allah ya ji kansa. Bawan Allah nan Allah ya raba ku da shi, amma kina tare da mahaifiyarki.
Allah sarki.
Ba daidai bane, ba daidai bane, akwai rashin tunani a ciki. Yadda kike haka ɗin nan, kamar yadda ke kina mace, ki janye kafar ki kurin ki zame ki bar mahaifiyarki ki je ki shiga yawon duniya. Ba daidai bane. Domin wannan abin da kika yi, wallahi idan baki tuba ba, idan baki tuba kin dawo kin nemi afuwar mahaifiyarki, to wallahi ina gaya miki za ki gamu da azabar Ubangiji.
Batunka ya ake gaskiya ne. Bilkisu, ran da aka ce mutum ya bi busan shedan, ya biye wa busan shedan, ya shiga duniya ya wuce ya wucensa, wallahi tallahi a haka zai tsufe, ya tsufa a banza a wofi, a tafi lahira an zo a banza an koma a wofi kenan. Allah ya kiyaye.
Amin.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Don tun da nake a rayuwata ba wani mutum da ya taɓa tunkara ta ya gaya min irin wannan magana in ba kai ba.
Allah sarki.
Sai dai kawai in dinga wucewa ana nuna ni, ana mun mugun furuci. Amma insha Allahu daga yau na daina yawon da nake.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma zan je in samu mahaifiyata in roƙe ta gafara.
Na'am.
Kuma zan ci gaba da istighfari in roƙi Allah gafara ya yafe mu.
In dai kin karɓi nasiha kin tuba, ai babu wani laifi da zaki aikata a duniya. Babu shi, babu shi wanda zaki aikata a duniya face dai shirka. Kin ga shirka dai wannan daban take. Amma duk laifin da kike aikata tsakaninki da Ubangiji subhanahu wataala, kika nemi afuwarsa, to alƙawarinsa shine ma zai yafe miki. Ki tuba ki daina ki bari, Allah zai yafe miki. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Amin. Amin. Amin.
Wato ya aki Allah saka da alheri.
Amin.
Da za a ce za a samu irin ku a duniya, ai da an burge. To ga jama'a nan, mutum ne zai zo ina abu baya baka ci, baya baka sha, amma in ya dar hirarka sai a kai wata da watanni ina yi da kai.
To ai Malam Umaru, wannan ba daidai bane. Wannan ba daidai bane, amma wannan al'amari kam ko dan haƙƙin maƙwabtaka, kana tare da mutum ko ya yake, ka gan shi ya kauce ya shiga wata hanya daban, to kirawo shi ka mai nasiha, ka nuna masa matsayi na Ubangiji da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya. Ƙwarai.
To in Allah ya yarda, in ya ɗauka alhamdulillah, haka ake so. In ma bai ɗauka ba, wannan ya rage nashi, kuma shari'a ta Allah ce.
Wannan gaskiya ne.
Kwarai da gaske.
Wannan gaskiya ne wannan. Wallahi haka ne.
Kwarai da gaske.
Wallahi haka ne.
Yi zama na amana, ni shi na zaɓa.
Ya ake wata shi an mutuncin naka. To ya kai ni abba ba. Yanzu shi kenan duk matsayin da ka kai ina girmama ka, ina daraja ka, ina ganin mutuncin ka. Shi na ka taho ni waton ka takura min, kana ci min mutunci, kana leƙon iyali na. Haƙƙi kana.
Subhanallah.
Haƙƙi kana.
To ba haɗi magana kake haka ne.
To ni ka gama da ita. Ina ruwanka da ita?
Ban san cewa iyalinka ce a banɗakin nan ba.
Iyali to ka kai tsaye kana mi. Ai wanka. Kana shaiduna. Wallahi wanga duk abin da ne mai kai ashe. Iyali na a ciki ka gani, ka gani. Ka gani. Da ka Allah ya kamma. Ai ko can abin da ya sani ka ji alam na sharha Allah shi mai falalar ganin ka.
Don ina tuhumar ka.
To ni ban san ma iyalinsa ce a cikin banɗaki.
To ga ta nan.
To me ya kawo ka nan gurin?
Ku ba ku sani ba.
Eh.
Kusan kullum in na shiga ban ɗaki sai ya ringa bibiya ta yana
Ya subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke
Yau ma da kun sace ta cika kuka ganshi kullum sai.
Ke ina ta ɓalle ki?
A'a, ina zuwa. Malam Goro. Billahi allazi.
Wallahi in sabota shi. Wallahi in sabota shi. Wallahi in mai sai mu saki yau yau. Wallahi in gwada mai ni da nake.
Aliya.
Haba malam Shitu.
Allah ya ke zo ki shige.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zo ki shige.
Shi to Allah.
Ina zuwa tukuna.
Allah.
Zai yanzu bai kawo wannan
Ka zo ina kai ni. Kai ni ka ji komai.
Allah haba. Aya.
Bari wanka.
Dan Allah dan annaba ya.
Shi to Allah da Allah.
A a haba.
Ka bari to Allah da Allah.
A a dan Allah dan annaba ya haƙuri.
Iyali na.
Ai haƙuri. Ka bannan bannan bannan.
Bari shiga da shi.
A a a a.
Ka kuru wallahi yau da na maka to annati.
Ai haƙuri, Je ka dai.
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Goro. To ya haka me aka yi? Wallahi alazim. Wallahi alazim ban leƙa ta ba.
A to me ka nan?
Zan shiga banɗaki mana biya buƙata ta. Saboda Allah.
Wannan baiwa Allah ba matar ka bace, babu aure a tsakanin ku yanzu. Ko ba gaskiya ba? Saboda haka can kai ƙoƙarin kawo wani abu wanda zai iya kawo cika tsakanin kai da shi har wani haramun ne.
To me na kawo ne saboda Allah?
Gashi.
Haba malam Goro.
Allah ka mun
Fi sabilillahi ba zan shiga banɗaki in biya buƙata ta ba. Muna cikin gida tare gaba ɗaya.
Illa huwa ka mun kunya wallahi. Wallahi. Haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba ya Haba.
To kaga irin abin da nake gudu kenan. Tun nake ce da kai, tunda ni ba aure gare ni a gidan nan ba, in koma shagon ƙofar gidan nan in yi zamana. Kai ne ka zo ka ce ni in zauna a cikin gidan nan, ni abin da ke gudu kenan.
Ni yanzu ma hakan za a yi. Ka koma shago can ƙofar gida, idan Allah ya sa ka samu mata sai ka dawo ɗakinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Koma ɗaki. Ko fitsarin da kake. Ko ya ji ko ya koma.
Yau wani irin fitsari fi sabilillahi ai shar irin wannan.
Koma cikin Koma cikin ɗakin.
Wallahi alazim. Wallahi alazim ni ban leƙa ta ba.
Zancen wa billahi azim ba duk ta so ba. Tun da yanzu an kama ka gana kirkiri.
Yo an kama ni sai ka ce wani wanda ya kwartanci ko
To gashi kana leƙa masa mutane a ban ɗaki.
Allah ya isa.
Haba ya Ya ma idan kashi ne ko fitsari.
Allah ya isa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.